والصلاة والسلام على رسول الله.
Insha Allah.
Ah, insha Allah. Ya
سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma mukaddashin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, masu girma kwamishinoni da masu bawa gwamna shawara, masu girma 'yan majalisa, ciyamomi da kansiloli na ƙananan hukumomi, 'yan majalisa da hakimai, manyan baƙi, da duk wanda ya halarci wannan waje, kowa da sunansa da matsayinsa da darajarsa, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da jaddada godiyarmu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya sake tara mu a wannan waje, ya nuna mana wannan rana ta Idul Adha a cikin rai da lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasarmu. Muna yi wa al'umma ta'aziyyar waɗannan matasa namu da muka rasa, muna yi wa gwamnati ta'aziyya. Haka muna miƙa jajenmu a kan ibtila'in gobara da aka yi a kasuwar waya, tare da godewa Allah da ya taƙaita wannan ibtila'i. Kamar yadda aka sani, a cikin Plaza 26, Allah ya taƙaita ibtila'in nan akan plaza guda ɗaya. Kuma Allah ya ƙaddara sanda aka yi wannan ana hutu. Duk wanda ya shiga wajen nan ya san da an tada gobaran nan a ranar aiki, wajen nan a cike, ko wajen fitowa take masu rauni. Da yanzu ba zancen dukiya ake ba, ana ƙirga gawawwaki. Saboda haka, a cikin kowane hali, a matsayinmu na musulmi, za mu duba mu ga rahamar Allah. Kinsa muna addu'a ya zama kafara gare su waɗanda suka rasa dukiya da mu gaba ɗaya, kuma Allah ya mayar musu da sabon arziki. Mai girma gwamna, kwamishina ya yi magana akan wasu abubuwa wanda kullum muna gaya wa jama'a idan ana yi ana duba tarihi, duk abin da ake ganin sa na damuwa za a ga ba komai ba ne.
Yau Lahadi, 8 ga watan Jun 2025. An naɗa ni Sarkin Kano ranar Lahadi, 8 ga watan Jun 2014. Mai girma muƙaddashin gwamna, zan tuna da aka kira wani gidan gwamnati, aka ce min an yi min sarki, sakataren gwamnati suka je suka yi jawabi. Sai aka sa ni a mota aka kai ni gidana na
Me haka?
Na zauna na ce, to yanzu ya zan yi? Mota zan ɗauka na tafi gidan sarki? Ya ce an naɗa ni sarki a gidana an bar ni. Mutane suna yi min murna, ban san yadda zan yi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya taimaki sarki.
To, ashe ni ban sani ba, a lokacin gwamnatin tarayya da haɗin kan wasu manyan 'yan siyasa guda uku a Kano, an raba kuɗi, an sa yara suna ƙona tayoyi a ƙofar gidan sarki. Jami'an tsaro sun rufe gidan. Ni na gandu ban sani ba. Shi wannan mataimakin gwamnan yana kwamishina, shi ya zo ya ce ai gidan gwamnati za a tafi da ni. A lokacin an yi ƙoƙari kamar yadda aka yanzu, ana neman oda daga wajen kotu da za ta hana naɗa sarki. Ga madakin Kano nan, Makama bai zo ba, ga sarkin dawaki mai tuta, Allah ya ji ƙan sarkin bai. Abin da ya sa ba a samu oda ba, waɗannan king makers ɗin guda huɗu, da madaki, da Makama, da sarkin bai, da sarkin dawaki, aka rasa wane ne a cikinsu zai rantsuwa akan ƙarya ya ce ba su suka yi zaɓen sarki ba. Amma idan an tuna, sai da aka yi wajen kwana 7.
Gaske.
Ana so Kano, tuna ana so Kano ta ƙone.
Sosai ma kuwa.
Dan saboda a kafa dokar ta ɓaci.
Sosai.
Allah bai ba da sa'a.
Hayya, hayya. Normal.
Allah bai ba da sa'a ba.
Wai wa yake operating abin nan?
To,
Mutane abu ba aikin ku ce za ku.
abin da ya sa
Mutane ba aikin ku, ku bar masu aiki su aiki.
Ci gaba, ya ci gaba.
A ci gaba.
Abin da ya sa muke kawo tarihi.
Akwai matsala Wallahi a Anas.
Babu wani abu da muke gani yanzu wanda ba shi aka shirya shekara 10 da suka wuce ba. Kuma aka yi shi.
Zai yiwu ba, Alhaji.
Ya zo ya wuce.
Wajen ya yi kaɗan.
Ba a samu nasara ba.
Drone ba wani kubcewar ba.
Kuma yanzu ma za a yi, za a bar Kano lafiya, ba za a yi nasara ba.
Ya tafi kenan har abada.
Ko sun so a sanya sunansu, ko ba sa so su kafi su sarki.
Abdurrahman ne wai.
Wani? Eh.
Dan Allah, da Allah, kai, da Allah. Wannan abun
Ya riga ya faru. Ya tafi a live, ba abin da zai ciro. Kawai shine maganan me a cire, me za a cire.
Suke rigima da Kano ba su san Kano ba.
Sai kuskure ne ba a samu.
Yanzu lokaci ya wuce da za a tsokani mutanen Kano su tada rigima, su ƙona garinsu, a kashe musu 'ya'ya.
A lalata mana ƙasa, a kawo mana mutane daga waje waɗanda ba su da wani tarihi ko wani rabo a kan su lalata mana gari. Saboda haka, kamar yadda muke cewa kullum, wannan haƙurin shi za a yi. Idan an ce kada a hau doki, mu hau mota.
Akwai tayi.
Idan an ce kada mu hau mota, mu taka a ƙasa.
Saƙon ya zo.
Idan an ce kada mu fito mu taka a ƙasa, mu zauna a gida mu yi bidiyo mu fitar wa jama'a su gani.
Ke ta gama lafiya. Da kuma mana waƙa. Kai da Allah, amma da Allah ka sa ta mana.
Kamar yadda
Sai dai su mutu.
A yanzu mutanen Kano su ci gaba da nuna cewa
Ranka ya daɗe. Wannan abun ba ya riga Kawai ci gaba da aiki kawai Alhaji.
Shi wannan abun ya tafi.
Ci gaba da aiki.
Ko ba doki, muna murna da wannan rana. Muna murna da Allah ya nuna mana ita. Za mu fito mai bikinmu, za mu yi farin ciki. Bakin ciki ba namu ba ne.
Gaske.
Kuma hakan an koma bayan wannan rigima tsakanin gwamnatin tarayya da Kano bayan su aka fara.
Gaske. Allah an yi da tafi wannan ba.
Shekara 130 baya, gwamnatin tarayya lokacin a Sokoto take, sai da suka haɗa mana yaƙin basasa a Kano har aka kashe sarki. Shekara 40 da wani abu baya, gwamnatin tarayya ta haɗa wuta a Kano, an ƙona Kano, an kashe mai ba shugaban ƙasa shawara.
Gaske.
Kuma duk sanda ake yi za a ɗauko da gwamnatin tarayya, za a haɗa kai da 'ya'yan Kano waɗanda suke da madafar mulki a tare suke so su cutar da gari. Saboda haka al'umma, waɗannan abubuwan gabaki ɗaya in ana duba tarihi shekara 100, shekara 100, daɗin masarauta 'yan siyasa tarihi su shekara 4 ne ko shekara 8. Amma in aka koma sai aka duk wannan babu wani abin da ba a gani ba, kuma ba komai ba ne aka abin da aka yi.
Ba wani sabon abu.
Muna ƙara kiran al'umma a ci gaba da abubuwan nan guda biyu. Ista'inu billahi wasbiru.
Gaske.
A ci gaba da roƙon taimakon Allah kuma a ci gaba da dauriya.
Nasara za ta zo.
Kuma muna tabbata al'umma, insha Allah wannan abin da ake yi babu nasara a ciki, nasara tana tare da Kano.
Albarkacin manzo Allah. Albarkacin Annabi Muhammadu.
Babu tashin hankali, kada mu yadda mai wani abu, kuma mun gode wa matasa. An ana bikin sallah lafiya, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin mai martaba sarki.
Wancan sallar, ranar sallah an kashe mutum.
Gaskiya ne.
'Yan sanda sun fitar da sanarwa an kashe mutum, sun kama wanda ya kashe mutum. Yau kwana 70 da nawa. Ina wanda ya kisa? Ko gaban shari'a ba kai shi.
Gaske.
An ce an kama shi, sun suka faɗa. Amma an yi takarda an ce sarkin Kano ya je Abuja ya bayani.
Saboda reni ba.
Shi wanda aka kama an sake shi. To wannan abubuwan ba Kano ake wa ba, mutane kansu suke wa.
Gaskiya ne.
Kuma suna zubar da girman kansu da girman aikinsu da martabar ƙasarmu.
Gaskiya.
Kuma zalunci baya taɓa yin nasara.
Gaske.
Baya taɓa yi. Ko ya yi nasara ta lokaci ne kaɗan. A ta duba Ƙur'ani, a duba waɗanda suka gabata, waɗanda suka wannan hanyar. Kullum muna tuna wasu ayoyi da Allah yake cewa Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum.
Allahu akbar.
Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Laqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal.
Allahu akbar.
A duba duk wanda yake kan mulki yau, kafin ya hau wasu sun yi.
Gaske. Kuma shi ma zai tafi.
Duk ƙarfinka, duk ikonka, baka kai Fir'auna ba. Duk zaluncinka, baka kai Fir'auna ba.
Kowa ya kai.
Yaya Allah ya yi shi?
Ƙarshen sa ba.
Saboda haka mutane su tuna wannan abu lokaci ne kaɗan. Tun kana gani kana da iko, sai ka zo ka zama ɗan kallo.
Gaske.
Kuma dukkaninmu za mu zo za mu tafi, babu abin da za mu bari sai aikin.
Gaske.
Waɗanda suke kan mulki yau ba su ne gobe. Mutane su duba mai suka bari, wani tarihi suka bari, wani aikin alhali suka yi. Amma mutum ya mulki ba abin da ya bari sai tashin hankali da wahala da raba kan al'umma.
Gaske. Saƙon ya je.
Ai ta tsine masa, ai ta Allah wadai da kai. Bayan annabawan Allah ma adda suke Allah ya bar musu kyakkyawan ambato.
Gaske.
Muna fata Allah ya samu a cikin waɗanda za mu bar kyakkyawan ambato.
Amin.
Muna fata Allah ya ci gaba da kare wannan gari, ya ci gaba da. Kuma mutanen Kano, kada a raunana, mu Kanawa ba mu da tsoro, ba mu da rauni,
Gaske. Gaske.
ba mu da tashin hankali, ba mu da baƙin ciki. Wannan ɗaukaka da arziki na Kano, insha Allahu addu'o'in magabata ba za su faɗa ƙasa ba.
Yanzu aka fara. Barkacin manzo Allah.
Kuma waɗanda suke neman Kano da sharri, tsakaninmu da su addu'a. Yadda Allah ya yi da magabatansu, Allah ya tabbatar da sunnar a kansu.
Su ma yi da su.
Amin.
Kuma yadda Allah kullum ya taimaki waɗanda aka zalunta, Allah ya ci gaba da taimakon mu. Saboda haka kwamishina, babu wani abin damuwa. Hakika mutuwar yaran nan abin jaje ne, gobarar nan abin jaje ne. Amma wannan rashin hawa abin farin ciki ne, abin alfahari ne gare mu. Saboda Ubangiji zai bayyana ayarsa, kuma aya yake so ya bayyana. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa za ga ayarsa.
Sai idan Annabi Muhammadu.
Mune wa gwamna murna.
An gama. An gama alashi.
Barka da sallah. Muna gode wa gwamnati akan ayyuka da take yi. Da ƙaramar sallah na zo na yi bara a madadin ciyamomi. A yau zan yi godiya.
Kaya suka.
An tabbatar min ciyamomi an babba su kuɗi su yi aiki. Bayan ciyamomi an ba wa kansiloli kuɗi su yi aiki.
Gaske. Allah ya gaskiya.
Kuma abin da muke roƙo, Allah ya ba su ikon sauke wannan amana, al'umma ta amfana. Kamar yadda aka faɗa, hakimanmu gabaki ɗaya mun yi musu umarni kowane hakimi ya kewaye kowane ƙauye da ke ƙaramar hukumarsa. Kuma ina zaton ciyamomi za su tabbatar cewa an yi wannan, kuma ana yi. Kuma ni ma nan da 'yan kwanaki insha Allahu zan yi rangadi na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma za mu ci gaba da kewaye al'umma mu ga halin da suke ciki. Abin da muka jiyo mu sanar da gwamnati, mu sanar da su. Abin da mu za mu iya maganinsa, Allah ya ba mu iko mai maganinsa.
Min sarki.
Allah ya haɗa kanmu.
Min mai martaba.
Allah ya tabbatar da mu akan nasara.
Min mai martaba.
Allah ya maimaita mana.
Amin mai martaba.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.